Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Muhammad Baballe Hafiz da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Lahadi 13 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya sake yin gargaɗi ga shugaban Rasha Vladimir Putin bayan da ya kira shi ta wayar tarho jiya Asabar game da abin da ya kira sakamako na gaggawa kuma mai tsanani da zai biyo baya muddin Rasha ta afkawa Ukraine, bisa ga wata takardar bayani daga fadar White House. Manyan jami'an diflomasiyya ƙasashen Amurka da Japan da kuma Koriya ta Kudu sun gana jiya Asabar a Hawaii. Masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Afghanistan sun yi Allah wadai da umarnin shugaba Joe Biden na sakin kusan dala biliyan 3.5 na kadarorin Afghanistan da ke riƙe a Amurka ga iyalan Amurka wanda aka kashe a harin ranar 11 ga watan Satumba.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Cross River a Najeriya ta kama wasu masu safarar makamai a jihar. Masana harkokin tsaro na ci gaba da bayyana hanyoyin magance matsalar safarar makamai a Najeriya.
Labarin sirri, aikin 'yan sandan ciki da ake faɗa, to wannan shine babban abin da gwamnati za ta ƙarfafa. Abin da ya kamata kowa ya shigo a game da harkar sirrin ciki. Ma'ana al'umma, akwai abubuwa da yawa wanda hikimomin ɗan adam da zai zargi abu ya ce, "Kai, wannan abin ya haka kuma?"
Bayan haka za ku ji cewa gwamnatin Ghana ta ƙi ta janye dokar harajin da ta yi duk da ƙorafe-ƙorafen jama'a a ƙasar. Sannan kuma za ku ji abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa akan tasirin rediyo a gare su albarkacin ranar rediyo ta duniya.
Mu rediyo ma gaba ɗaya ma jami'a ce a wajenmu, saboda a gaskiya duk wani amfanuwa da wani karuwa a cikin gidan rediyon muke ji.
Idan muka leƙa jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa hukumomin gidan gona a jihar Agadas sun bayyana damuwa akan kwararowar hamada a jihar, duba da yadda matsalar da wasu suka danganta da canjin yanayi ke shafa harkokin noma. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Lahadi, yau ma muna nan tafa da shirin matasa a duniyar gizo, wanda Shamsiyya Hamza Ibrahim ta shirya za ta kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Shugaban Amurka Joe Biden ya sake yin gargaɗi ga shugaban Rasha Vladimir Putin bayan da ya kira shi ta wayar tarho jiya Asabar game da abin da ya kira sakamako na gaggawa kuma mai tsanani da zai biyo baya muddin Rasha ta afkawa Ukraine, bisa ga wata takardar bayani daga fadar White House. Biden da Putin sun tattauna kan wannan rikicin yayin da zaman ɗarɗar ke ci gaba da karuwa saboda ana ganin Rasha ta shirya afkawa Ukraine. Rasha ta ci gaba da ƙara sojoji baya ga wajen 100,000 da ta jibge kusa da iyakar Ukraine cikin watannin baya-bayan nan. Bayan tattaunawar, Yuri Ushakov, mai bayar da shawara ga fadar Kremlin kan harkokin waje, ya ce Biden ya maimaita kusan duk abubuwan da ya yi ta yin su ne a watan Janairun da ya gabata game da batun tsaro da Rasha ta nuna damuwa a kai. Amma abin takaici kuma an faɗi wannan, waɗannan abubuwa ba su shafi ainihin batun ba, muhimman abubuwa na shirye-shiryen Rasha, in ji jami'in fadar Kremlin. Ya kuma ƙara da cewa Rasha za ta mayar da martani ga irin waɗannan shawarwari nan ba da jimawa ba. Manyan jami'an diflomasiyya ƙasashen Amurka da Japan da kuma Koriya ta Kudu sun gana jiya Asabar a Hawaii. Taron na sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ministan harkokin wajen Japan Hayashi Yoshimasa da kuma ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu Chung Eui-yong an gudanar da shi ne domin tattauna damuwar da ƙasashen suke da su. Jami'an diflomasiyya sun faɗa a cikin sanarwa ta haɗin gwiwa da aka fitar bayan taron cewa sakamakon muhimmancin haɗin gwiwar ɓangarorin uku yayin da muke tafiya cikin duniya mai cike da sarkakiya, sakataren da ministocin harkokin wajen sun kuduri aniyar faɗaɗa haɗin kai da haɗin gwiwa a fannoni daban-daban na tsaro da tattalin arziki na shiya-shiya da na duniya baki ɗaya. Daga cikin abin da suka fi baiwa fifiko akwai kasancewar dubban sojojin Rasha kan iyakar Ukraine, kuma jami'an diflomasiyar sun bayyana goyon bayansu ga ɗuwaici da kuma 'yancin yankunan Ukraine, in ji sanarwar.
Kuma sun himmatu wajen yin aiki kafaɗa da kafaɗa don daƙile ci gaban matakin Rasha. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Afghanistan sun yi Allah wadai da umarnin shugaba Joe Biden na sakin kusan dala biliyan 3.5 na kadarorin Afghanistan da ke riƙe a Amurka ga iyalan Amurka wanda aka kashe a harin ranar 11 ga watan Satumba wanda ake kira da 9/11. Sun ce kuɗin na 'yan Afghanistan ne. Masu zanga-zanga da suka taru jiya Asabar a wajen babban masallacin Idga da ke Kabul sun buƙaci Amurka da ta biya su diyar kuɗaɗe na dubun dubatar 'yan Afghanistan da aka kashe a cikin shekaru 20 da suka gabata na yaƙin Afghanistan. Umarnin da Biden ya rattaba wa hannu a ranar Juma'ar da ta gabata ya ware wasu dala biliyan 3.5 na kadarorin Afghanistan ga ƙungiyoyin agaji don ba da taimako ga 'yan Afghanistan. Tattalin arzikin ƙasar na dab da durƙushewa bayan da kuɗaɗen ƙasashen duniya suka daina zuwa Afghanistan bayan da ƙungiyar Taliban ta karɓa iko a tsakiyar watan Agustan bara.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yayin da mahukuntan Najeriya ke ɗaukar matakan magance safarar makamai a ƙasar, rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta kama wasu masu wannan mummunar sana'ar a yankin Ugep da ke jihar. Ta kuma samu bindigogi sama da 400 a hannunsu. Kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar ya shaida a wata hira da Muryar Amurka. Ga ƙarin bayani daga Alphonsus Okoroigwe.
Rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta ce ta samu nasarar cafke wasu da ake zargi da safarar makamai a garin Ugep da ke jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Malam Aminu Alhassan ne ya shaida wa sashen Hausa na Muryar Amurka hakan yau.
Akwai yara na waɗanda suke a nan Ugep Division. Wato irin dai yadda suka ɗan lura da zuwan wasu haka suka ƙoƙarin tare motar su. To ikon Allah dai, Allah ya taimaka, da yake kaga wajen duk daji ne, mai direba nan da ya ga an matsanta mishi sai ya bar mota ya shiga daji. To gaskiya ba a iya kama shi ba a wannan Litinin din. Amma motar da ya bari din da ana bincikawa, wallahi babu abin da aka samu sai irin wannan bindigogin da muke da su ɗin nan AK-47. AK-47 nan guda biyar, da kuma wannan akwai wacce ta fi su ba wanda ake kiranta LAR. To kowace dai da irin albarushinta dai da muka haɗa su gaba ɗaya wajen 462 haka. Albarusan kenan. Magazines kuma wajen guda takwas ne fa. Na ce da DPO nan, to lallai inda kuka je kuka abu nan, bari in ƙara maka mutane, ka je ka binciko inda mutanen suke. To jiya ɗin nan sai Allah ya kaddara aka daɗa samun mutum biyu daga ciki.
Yanzu gurfanar da su a kotu za a yi?
Ai kafin mu gurfanar da su tukuna sai mun tace dukkan abin da suke da shi. Sai mun san daga ina suke, da wa suke aiki, wa suke wa aikin, in kuma akwai yadda suke ƙara aikin nasu a ina ne.
Malam Rabiu Ladodo tsohon kwamishinan 'yan sanda ne a jihar Imo, kuma yana mai cewa akwai abin da ya kamata a yi don daƙile matsalar safarar makamai a faɗin Najeriya.
Labarin sirri, labarin ciki, aikin 'yan sandan ciki da ake faɗa, to wannan shine babban abin da gwamnati za ta ƙarfafa. Abin da ya kamata kowa ya shigo a game da harkar sirrin ciki, ba gwamnati kawai ba, ba 'yan sanda kawai ba, ba SSS kawai ba. Kowa ya zama yana da kishin kan ba da wuya abu ba a samu labarinsa ba. Ma'ana al'umma ba sai sun san wannan bindiga ce za a ɗauka a kai ba, a'a, akwai abubuwa da yawa wanda hikimomin ɗan adam da zai zargi abu ya ce kai, wannan abun ya haka, kuma sai komai unguwa ne gama. Al'umma ma sun fi dama mai yawan gaske, sabida ko ina akwai al'umma, amma ba ko ina kake da 'yan sanda ba.
Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Umuahia, Najeriya.
Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
A yau Lahadi shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied ya maye gurbin wata babbar hukuma da ke saka ido kan shari'a a hukumance tare da baiwa kansa ikon kora alkalai tare da hana su shiga yajin aiki. Sa'o'i kaɗan bayan da aka buga dokar a yau Lahadi, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun gudanar da zanga-zanga a tsakiyar babban birnin ƙasar Tunis domin bayyana fargabarsu na samun hukumar shari'a mai cin gashin kanta. Dokar ta Sa'id tana zuwa ne mako ɗaya bayan da ya ce zai rushe babbar majalisar shari'a ta ƙasar, wato CSM.
Lamarin da ya janyo alkalai suka rufe kotuna a faɗin ƙasar, suna cewa hakan zai saba wa 'yancin gashin kai na ɓangaren shari'a. Dokar ta kafa sabuwar majalisar koli ta shari'a ta wucin gadi da shugaban ƙasa ya naɗa, ta kuma ba shi ikon korar duk wani alkali da ya kasa yin aikinsa na kwarewa. Rikici mai zafi tsakanin 'yan sandan Kanada da masu zanga-zanga da ke adawa da dokokin COVID-19 ya ci gaba a yau Lahadi, yayin da umarnin kotu da barazanar kama su suka kasa kawo ƙarshen toshe wata muhimmiyar mashigar kan iyaka tsakanin Kanada da Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci Prime Minister Canada Justin Trudeau da ya yi amfani da ikon tarayya don kawo ƙarshen toshe gadar Ambassador Bridge, mashigar kan iyaka ta tsandauri da aka fi hada-hada a arewacin Amurka. Tun a ranar Litinin da ta wuce ne masu zanga-zanga a motocin dakon kaya da ƙananan motoci da matsakaita suka toshe hanyoyi biyu na shiga da fita, lamarin da ya kawo tsaiko ga kamfanonin harhaɗa motoci a garin Detroit da ke Amurka. Duk da umarnin da kotu ta bayar na kawo ƙarshen mamayewar da dokar ta ɓaci da lardin Ontario ya saka garin da Windsor yake, 'yan sanda sun kasa tarwatsa cunkoson da dawo da zirga-zirga ababen hawa da ke jigila a kan iyaka.
A gaida Muhammad Baballe Hafiz da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Ghana a ɓangaren rahotanninmu. Gwamnatin ƙasar ta ƙi ta janye dokar harajin da ta janyo cece kuce duk da ƙorafe-ƙorafe da zanga-zangar adawa da matakin da jama'a suka yi a Accra, babban birnin ƙasar. Gwamnatin dai ta ce dokar na nan daram, amma za ta sake duba ta. Wakiliyar Muryar Amurka Hawa Abdulkarim ta aiko mana da wannan rahoton.
We are not going to the IMF. Whatever we do, we are not. The consequences are there.
Ministan kuɗi a Ghana, Mr. Ken Ofori Atta, ya ce Ghana ba za ta nemi tallafi daga asusun ba da lamuni na duniya IMF ba, duk da kalubalen tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Mr. Ofori Atta ya ce gwamnati za ta yi la'akari da hanyoyin samar da kuɗi na cikin gida don shawo kan matsaloli, saboda ƙasar na da abin da za ta iya farfaɗo da tattalin arzikinta. Tun bayan da ministan kuɗi Mr. Ken Ofori Atta ya gabatar da kudirin haraji akan hada-hadar bankunan lantarki a cikin kasafin kuɗin shekara 2022 ne 'yan adawa suka dinga bayyana damuwarsu kan batun, lamarin da ya janyo cece kuce a ƙasar har sai da aka gabatar da zanga-zanga a Accra, babban birnin Ghana. Sakataren janar na babban jam'iyyar adawa a ƙasar NDC, kuma wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ce:
We are deep in an economic mess, and the word of government cannot be relied upon any longer.
Dama ƙasar na cikin yanayin taɓarɓarewar tattalin arziki, ba za mu taɓa yadda da maganar gwamnati ba. Gina ƙasa ta wannan hanyar ba zai taimaka wa talakawa ba, kuma babu wani tasirin zuba jari da matasa za su biya idan sun tsufa ba, in ji sakataren janar na jam'iyyar adawa NDC, Asiedu Nketia.
Government is looking forward to use part of this levy.
Mataimakin shugaban masu rinjaye a gidan majalisar Ghana kenan, Alexander Afenyo, wadda shi kuma ya ce wannan dokar harajin zai taimaka wa masu kasuwanci da rage dimbin basussuka a ƙasar, kuma za a gyara hanyar tituna da shi. Al'ummar ƙasar Ghana sun nuna damuwarsu kan wannan dokar.
Su kuma da kin gan su ba su damu da irin kakkara wayansu taxes da wayansu ababa kanan ba, saboda su bai shafan su, nawa su za su biya ciki. Layman, lay Ghanaian na ordinary Ghanaian shi ke jin jiki.
A matsayina na matashi na Ghana, ina bayan gwamnati da ya kara wannan haraji saboda ya samu ya taimaka na gyaran kasa.
Ghana miskinai mu muka fi yawa. Samun kuɗi abin da yake yana da wuya sosai sosai. Kila ban dai koma kan manyan mu ma da yake tun dama suna da kuɗin su ne da su ribaci wannan ila.
Duk da hakan dai, gwamnatin ƙasar Ghana ta ce ba za ta janye dokar ba, sai dai ta sake tantance dokar domin sake gabatarwa majalisa, ko wannan karon majalisar ta amince. Hawa Abdulkarim Yankwani a sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Hawa Abdulkarim da wannan rahoton. A yau 13 ga watan Fabrairu ake bikin ranar rediyo ta duniya. Ƙungiyoyi da ma abota sauraron rediyo a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun yi dafifi a cibiyar 'yan jaridar birnin Maiduguri don gudanar da taro a game da tasirin rediyo ga jama'a.
Ga dai Haruna Dauda Biu ɗauke da ƙarin bayani.
Ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara rana ce da ƙungiyar UNESCO na duniya ta ware a matsayin ranar rediyo na duniya. Ƙungiyoyi da masana'antu da kuma kafafen yada labarai kan gudanar da shagulgula a wurare daban-daban don tunawa da irin wannan rana. Dubban mutane a faɗin duniya gaba ɗaya kan gudanar da bukukuwa don tunawa da wannan rana da ƙungiyar UNESCO na duniya ta ware. Dukkanin masu sauraron rediyo a jihar Borno sun yi dafifi a matattaran 'yan jaridu don gudanar da taro game da mahimmancin rediyo. Ga dai abin da suke cewa.
Sunana dai Abdullahi Dungus, chairman ne na masu sauraron rediyo na jihar Borno. Alhamdulillah, mun samu amfani sosai ilmantarwa, wato kuma sannan kuma ga wayewa da muka samu, ga kuma zamantakewa da makwabta da kuma kasuwancinmu da dukkan dai wayansu abubuwa na jin rediyo mun same ta.
Assalamu alaikum, ni ne Alhaji Usman Ijabani. A wannan ranar na farin ciki musamman da lokacin da nake can ƙauyen Gamboru Ngala. Rediyo ita ta haɗa mu zumunci da wasu mutane daban-daban daban. A gaishe mu ta nan, a gaishe mu ta Kaduna, duk dai gashi na tun lokacin da muna sauran rediyo tun 1975, lokacin da ina ƙarami, baba na cire rediyo a waje, sai abin ya ban sha'awa.
Sunana Aisha Aliyu Mustapha, wacce aka fi sani da Aisha Si.
Kamar shekara nawa kina jin?
A gaskiya in nace na yi kusan shekara sama da 10 ina sauraron rediyo, don ba wani kuskure a ciki, don tun ni na tashi na tsinci kaina a gidanmu ana sauraron rediyo, kuma da na tashi wannan abin ya riga ya bi jikina, har a gobe ina sha'awan, ba ni ba wani ma ina yin sha'awan in gan shi yana jin.
Sunana Fatima Abubakar Kingibe. Wajen tarbiyyar yara, wajen tsaftace muhalli, zamantakewa tsakaninka da jama'a, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da mai gidanka, duka an amfani da shi sosai ba kaɗan ba.
Sunana Sabitiyu Abdulrashid Yunus, ni ɗaliba ce a fannin aikin jarida. Na fara sauraron rediyo ne tun a lokacin da na fara zama ajin farko a wani fannin jarida, wanda Professor Danjuma Gambo ya samu mu kawo rediyo, kowa ya mallaki rediyonsa da.
Sunana Abubakar Shatima, amma an fi sani da Abubakar da ke anguwan Marganari. Kuma rediyo ma gaba ɗaya ma jami'a ce a wajenmu, saboda a gaskiya duk wani amfanuwa da wani karuwa a cikin gidan rediyon muke ji.
Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, a gaida Haruna Dauda. Hukumomin gidan gona a jihar Agadas da ke jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa kwararowar hamada na yi wa gonaki illa a Agadas ɗin, inda hamadar ta laƙuma kashi 60 na gonakin jihar. Yayin da masu gonakin ke ƙauracewa noma da suka gada, inda suke zuwa cirani wasu ƙasashe da ke makwabtaka da jihar. Ga rahoton Hamid Mahmud daga birnin Agadas.
Jihar Agadez na fuskantar barazanar kwararowar hamada wanda take yi wa gonaki illa, inda ta haifar da koma bayan haɓakar ayyukan noma sakamakon mamayar da hamadar ta yi wa gonaki. Hukumomin gidan gona na jihar Agadez sun bayyana cewa hamadar ta laƙume fiye da kashi 60 na filayen noma, yayin da masu gonaki ke kauracewa gonakinsu domin zuwa cirani wasu ƙasashe makwabta. Muhammad Ma'azu Umar Sanda, daraktan gidan gona na jihar Agadez, ya bayyana girman mamayar da hamadar ta yi wa gonakan.
Ƙarfin manomanmu na karkara na ƙasa Agadas, an ka ɗauka wata 12 ko lokaci ana harkar noma, amma an ka diba duk an ka tayi kwari, za ga wannan rere ko da ake cewa hamada tana gulgusowa. Cikin kashi 100 ana samun 50 zuwa 60 ma wanda kamar hamada nan ta mame. Kuma dangance da wannan matsala ta hamada kuma da canjin yanayi, kuma abu ne wanda gaskiya yana ci gaba da yi. Dangance da haka ne ya kai kamar manoma diya sun bar gurin aikin sama an ka ɗauka dangance da wannan matsala.
Manoman na fargabar tsayawar ayyukan nasu muddin ba a tanadi wani matakin da matsalar ka iya haddasa musu ba. Ahmed Wannu, mashawarci a ƙungiyar manoman jihar Agadez.
In aka ce gaba aikin nan na garake sayawa zai akwai aiki waɗanda ake buƙata a cikin garaken su, kasan aka samu su tallahin da yake sun samu su rage ƙasan nan a cikin su, kuma su rage yanayi wajen da inda gulabe suke shigo garaken su. Akwai su wuri da yawa wanda suke bukatan wannan aiki. Kaga barashkin nan an zo yin shi, mutane a lokacin nan za su samu abin da suka taimakan su wurin barashkin nan, yin ayakuna ne, aiki daban-daban ne da aka san ana yin shi.
Masana a inganta muhalli na ganin matsalar kwararowar hamada.
Da matsala ce da 'yan adam ke haddasa ta da kansa sakamakon wasu aikace-aikace da yake gudanarwa a doron ƙasa wanda ke lahanta muhalli. Ismail Isufu, jami'in da ke kula da gusowar hamada a ma'aikatar da ke yaƙi da kwararowar hamada da kuma sauyin yanayi a jihar Agadez.
Abun da ya kamata yi a hana aikata-aikata da muke nan gisa da a ta yi a hidda itake. Sannan in an hidda wannan kasan nan, sai iska ya ɗauke shi, sai ya kai shi cikin garka, sai ya kai shi cikin gidaje. In akwai itake, iskan nan bai ya ɗauki kasan. Itake yana dama shi, don yana hana shi ya tashi.
To kowane matakai gwamnati ke ɗauka don tallafa manoman da matsalar ta shafa? Ga dai abin da Muhammad Mu'azu Umar Sanda, daraktan gidan gona na jihar Agadez.
Fuska gidan gona an ka ɗauka ko noma, manoman da suke aiki ciki dama aikin da suke da rijiyoyi ne ko da forage. Kenan an ka ɗauki wajen rijiyoyi wanda kamar rere ya mamaye su, abin da ake yi kenan wannan ya san rere ne ya kamata yi. Kenan shine an aka yi ana ganin kamar za a samu sauƙin abu.
Jihar Agadez ke kan gaba a Nijar wajen fuskantar barazanar kurarowar hamada, inda masana ke ganin babbar barazana ce ga tattalin arzikin jihar da kuma muhalli. Ƙarshen rahoton kenan. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka a koda yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci tare da sake kasancewa cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim, jagorar shirin.
Ya sa waɗansu a hansa su ringa gasa. Maza da yamma kan
Madalla. To idan ana biye da shirin, a makon da ya gabata mun tattauna ne a game da irin ayyukan da 'yan 419 ko kuma masu aikata zamba cikin aminci suke yi ta shafukan yanar gizo ko kai tsaye ta wayar tarho. A yau shirin zai mai da hankali ne kan kare bayanan al'umma, wato Data Protection Act. A cikin wannan wata ta Fabrairu, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu wajen kafa wata sabuwar hukuma da za ta mai da hankali kan kare bayanai da sirri na ƙasa da dai sauransu, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda masu kai kutse ke amfani da bayanan mutum ko ta ƙasa wajen kai hare-hare ko damfara da dai sauransu. To don jin ƙarin bayani game da wannan batu dai, shirin ya samu tattaunawa da shugaban hukumar bunƙasa sadarwa a Najeriya NITDA, wato Kashifu Inuwa Abdullahi, wace hukumarsa ta fara wannan aiki na kare bayanai shekaru 2 da suka gabata.
Shi kansa bayanai na musamman na sirri, idan mutum ya ɗauka zai iya amfani da su ya cutar da mai wannan bayanai. Misali, yanzu idan mutum ya samu bayananka na banki, zai iya amfani da su ya karashi kuɗin bankinka, ko kuma in ya samu wasu bayananka na sirru, zai iya amfani, misali a yi abin da ake kira ko hacking na account ɗin mutum na social media ko email da sauransu, mutum ya yi impersonating, ya yi wani abu wanda zai nuna kamar kai mai bayanan nan ne kai. So bayan haka kuma, yanzu abin da ya fi ba da tsoro shine wanda abubuwan da suke faruwa na wannan surveillance capitalism din, wanda idan mutum ya samu wa'annan bayanan ka na sirri, zai iya amfani da wannan bayanan naka ya yi manipulating din tunaninka, ya canja ma tunani, ya faɗa ma abin da yake so ka siya. Misali, zai iya amfani da su ya canja ma tunani wajen zaɓe akan wa yake so ka zaɓa. Zai iya amfani da shi ya yi manipulating ɗinka akan abubuwa da yawa, saboda yanzu abin da ke faruwa, bayananmu da muke amfani da shi a kafafen sadarwa na zamani shi suke ɗauka su ga me za su faɗa mana, me za su nuna mana a tallace mu siya, me za su nuna mana mu karanta, me za su nuna mana mu yadda da abu. Kin ga wannan zai canja mutum tunaninka, har ma abin da za ka yadda da shi zai zama sai an faɗa ma. So tafiyar da ake zai zama Kenan mu mutane yanzu mu ma an yi automating ɗinmu. Kai kana zaune a ƙasar ka, wani a wata ƙasa daban shi yake controlling ɗinka. Shi zai nuna ma abin da za ka karanta, sai abin da yake so ka sani za ka sani. Kai har ma zai iya canja ma ka so mutum ko ka ƙi shi, saboda irin bayanai da yake da shi a kanka na sirri, ya san me kake so, menene baka so. So saboda haka shi yasa hukumar mu ta fitar da tsare-tsare daban-daban na ya za a wayar wa mutane kai akan wannan, da kuma ya za a yi su kamfaninnika masu karɓan bayanan nan a tabbatar sun yi amfani da shi yadda ya kamata su yi amfani.
To wasu nasarori za ku iya ce kun samu ya zuwa yanzu?
So alhamdulillah, cikin shekara 2 zuwa 3 an samu gagarumin nasara akan wannan harka, wanda a ciki mun bai kamfaninnika na ƙasa wajen 103 lasinsi na su zama su suna taimakawa mutane wajen tantance bayanai da za a karɓa, da kuma in an karɓa abin da ya dace da shi. Na biyu, shi regulation da muka fitar ya taimaka wajen creating wani sabon industry a ƙasar nan, wanda mutane sama da 4,000 sun samu aikin yi a shekara 3. Sannan kuma ita kanta wannan masana'anta, value ɗinta is more than 4 billion naira. So bisa ga wannan nasarori da aka samu da kuma buƙatuwa da ake da shi daga ƙasashen duniya da kan ya kamata kowace ƙasa ta zama tana da doka ta musamman da zai taimaka wajen wannan data protection, sai mai girma minista na Communications and Digital Economy, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya tura wa mai girma shugaban ƙasa recommendation akan ya kamata a yi wannan bureau ɗin na data protection ya zama wata ma'aikata ce mai zaman kanta, wanda ya abin da za ta rinka yi kawai harkar data protection. So cikin ikon Allah, mai girma shugaban ƙasa ya amince da wannan recommendation da mai girma minista ya tura, sannan aka naɗa national commissioner na shi wannan bureau. A yanzu haka bureau yana shirye-shiryen fara aiki, wanda kuma hukumar mu tana ɗaya daga cikin hukumomi da za su taimaka wannan bureau ɗin ya zauna da kafa shi, kuma zai ɗora ne daga inda muka tsaya a hukumar mu.
Madalla, to koya kamfanonin sadarwa za su takaita da kuma kare bayanan al'umma daga miyagun mutane masu kai kutse? Malam Awal Abdullahi masanin sadarwa ne kuma babban ma'aikaci a kamfanin sadarwa ta MTN.
Muna nan in Allah ya da sayin da 'yan Najeriya suka yi ƙoƙari kowa ya registration ɗin da ka je waje, in dai ta fannin tsaro ne, sai dai a ce ba da identity number ɗinka. To kuma amma dole mu ma fa mu yi namu. Idan ana maka faɗa, to kai ma dole ka sa kunne dan ka ji. Kullum gwamnati tana cewa kada ku ba da number ku inda baku yadda ba. Kada ku ba da ainihin information ɗinku inda baku tabbatar ba. Mu ma nan muna fitowa mu ce kada ku ba da ainihin number ku da information ɗinku inda baku tabbatar ba. To dole sai ma mutum ɗan adam sai yayi nashi ƙoƙarin. Kai ma dama ai security daga kanka yake farawa. Farko, ka tabbatar baka je ka jefa kanka inda za a je ya zama security threat da kanka ba. Na biyu, ya zanto cewar kuma idan ka ga abin da zai cutar da wani ko cutar da kanka, in kana da dama ka yi sauri ka kira hukumomi ka gaya musu. To kin ga duk wannan taimako ne da za mu ma kanmu kuma za mu ma gwamnati. Mutane su kasance cewar kullum abin yana kansu. Duk inda na je zan rubuta sunana da namba na, to in tabbatar ba waje ba ne da za su yi amfani da shi da zai cutar da ni gobe. Amma kamar yadda na gaya miki, a mai son abin ka ya fi ka dabara. Wallahi ko ni nan da kike gani na sha samu a kira ni. Kira sunana. A yayin dama ina son ba da kwangila ta ainihin kayan wuta, kai ka fi cancanta, wane ne? Sai in tambayi mutum, to kai ni da ban ma gane ka ba, ta ya aka yi ni na fi cancanta in kwangila da za a samu makudan? Yawwa, to kin ga zan ma mutum tambayar ma da zan mai da shi wawa. Ne za ki ga yayi dropping line, ya zage ka ma ya tafi. Wani zai ce a zai tsaya ya ja da kai, yana ganin ya samu wawa. To sai ya gama sai in ce mashi, to in Allah da wannan number ba za ka sake amfani da ita ka cutar da wani. Shikenan haka. To kin gani da ya ji haka, akwai wanda na gaya miki yayi roƙon duniyar nan, na ce karyar kai, ka faɗa wrong hand, so dan haka ba za ka sake amfani da ita ka cutar da wani. To kin ga akwai su waɗannan da suka san ka ne suke tare da kai, za su kira sunanka, za su kira inda kake aiki, za su kira komai, su ce maka a ga shi ga dalili. To idan kai mai zarmammiyar zuciya ne, kai ma mai son banza ne, to sai ka haɗa dan kana tunanin ga banza ta.
To sauraro, iya abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu dai a madadin ma'aikata da mahukunta sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Shamsiyya Hamza Ibrahim ke mana sallama tare da fatan sake kasancewa tare a shiri na gaba. Bi salam.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Baballe Hafiz da ya taya na gabatar da shirin da Leonard wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa.
Ku sanar da.